Karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ganin Rasha ta fi sauƙin hulɗa fiye da Ukraine a yunkurin samar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban riƙon ƙwarya a Siriya Ahmad Al-Shara ya ce gwamnatinsa za ta farauto tsirarin da ke nuna goyon baya ga haɓararren shugaba Bashar al-Assad domin fuskantar hukunci. A Najeriya, babban jam'iyyar adawa ta PDP ta nemi a gaggauta soke dakatarwar da Sanata Natasha ke fuskanta daga majalisar dattijai bayan ta zargi an ci zarafinta.
Hanci ya dubi luddai ko kuma an kai bakin iyaka, mutuncin nata an riga an ci mata shi a majalisa, kuma bata so ta faɗi hakan ba. Sada ta fito ta ce akwai maganganu da dama amma ba za ta fito ta faɗa ba, amma aka tursasa ta.
To yayin da a yau ake bikin ranar mata ta duniya, za mu je gwagwarmayar da wasu mata ke yi a ƙoƙarin ƙarfafa juna, musamman ƙananan yara a makarantu.
Wanda ina kishin 'yan uwana mata, nake na yi ƙoƙarin wannan zuwa, nake zuwa makarantar voluntary, da haka nake takowa na zo ni akalla ma daga makarantar zuwa Fandutsen zai kai kilomita 4 ka zan taka, in an tashi a kafa zan tafi zuwa gida ga goyo.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Gwamnatin Trump ta ƙara matsa ƙaimi ga Ukraine na ganin ta sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da Rasha ta hanyar takaita bata hotunan tauraron ɗan Adam. Hotunan da kamfanin Maxar na Amurka ke ɗauka za a daina tura su ga gwamnatin Kiev, wanda take amfani da su wajen bibiyan dakarar Rasha da kuma gane girman barna idan an kai hare-haren sama. Dama dai tuni Amurka ta katse baiwa Ukraine ɗin tallafin soji da na bayanan sirri.
In a statement, Maxar said that in line with President Trump's wishes,
Wakilar BBC ta ce a wata sanarwa da ta fitar, Maxar ta ce tana bin umarnin shugaba Donald Trump ne. A mako mai zuwa ake sa ran Amurka ta tattauna kai tsaye da Ukraine a Saudiya domin kawo ƙarshen yaƙin da mamayar Rasha ya haifar. Jami'ai a Ukraine sun ce hare-haren saman Rasha na baya-bayan nan sun yi sanadin rayukan mutane biyar a yankin Donetsk. Gwamnan yankin Vadim Filashkin ya ce akwai manyan benaye da aka lalata a garin Dobropillia, sai dai ya gargaɗi cewa har yanzu ba iya gano ainihin barnar da aka tafka ba. A 'yan watannin nan dai dakarar Rasha na nasarar danna kai Donetsk sannu a hankali. Shugaban riƙon ƙwarya a Siriya Ahmad Al-Shara ya ce gwamnatinsa za ta farauto tsirarin da ke nuna goyon baya ga hamɓararren shugaba Bashar al-Assad domin fuskantar shari'a bayan shafe kwanaki 2 ana rikici a yankin Latakia.
وسيحاسب حسابا شديدا.
And those who transgress.
Shugaban ya kuma ce waɗanda suka aikata kisa kan fararen hula da basu ji ba basu gani ba za su fuskanci hukunci. Ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin Siriya ta zargi dakarun gwamnati da aikata kisan gilla kan fararen hula sama da 160 a yankin da ke gabar teku. Wani mai fafutuka a yankin Latakia ɗin ya faɗa BBC cewa mayaƙan da ke goyon bayan gwamnati sun aikata kisan ba sani ba sabo a ƙauyukan da tsararru 'yan ƙabilar Assad ta Alawit ke zama. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban mayaƙan Houthi a Yemen ya ce idan Isra'ila bata ba da damar a ci gaba da shigar da kayan agaji Gaza ba nan da kwanaki 4, to ƙungiyar za ta dawo da kai hare-hare kan manyan jiragen, wato kan manyan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya.
نعلن للعالم أجمع أننا سنعطي.
Ɗaya daga cikin jagororin Hutun kenan, Abdulmalik Alhuti, ke jaddada matsayarsu da cewa wannan sanarwa ce ga duniya baki ɗaya. A farkon wannan watan Isra'ila ta datse damar ci gaba da kai kayan agaji yankunan Falasɗinawa a ƙoƙarin matsawa Hamas lamba ta amince da sharaɗanta na yarjejeniyar tsagaita wuta. A shekara ta 2023 mayaƙan Huti suka so makaddamar da hare-hare kan jiragen ruwa da ke hada-hada tsakanin ƙasashe, wanda suka ce nuna goyon baya ne ga Falasɗinawa a Gaza. Akalla mutane 10 suka mutu a ambaliyar ruwa a birnin Bahia Blanca da ke Argentina sakamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske. Ruwan da aka shafe sa'o'i 8 ana tafkawa ya lalata hanyoyi da gadoji da haifar da ambaliya a gidaje da asibitoci. Sama da mutane 100,000 aka kwashe daga matsugunai. Hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ruwan ya kace-kace da gidaje, tituna da motoci. Sannan ana ta kwashe jarirai a asibitin yankin. Gwamnati dai na iya bakin ƙoƙarinta wajen kai agaji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Sai kuma rahotanni, shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ganin Rasha ta fi sauƙin hulɗa fiye da Ukraine a yunkurin samar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Ya ce Amurka na samun kyakkyawar fahimta tsakaninta da Rasha, kuma a ganin samu mu'amala ta fi sauƙi da Moscow fiye da Kiev. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Alamu ya nuna manufofin Trump na ƙasashen ƙetare a 'yan kwanakin nan sun fi karkata kan sasanta rikicin Ukraine, bayan da Amurka ta dakatar da ba ƙasar tallafin soji da kuma bayanan sirri. Amurka dai na son shugaba Zelensky ya amince da yarjejeniyar da za ta ba ƙasar dama kula da ma'adinan Ukraine da kuma gaggauta amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta da Rasha. Shugaba Trump ya ce nan gaba ne za a tattauna wannan, kuma abu ne mai sauƙi. Yanzu shugaban ya dawo yana cewa zai ƙaƙaba sabbin takunkumai kan Rasha kan lugudan wutar da take ci gaba da yi a Ukraine. Amma Trump ya ce Ukraine na ba shi ciwon kai, tare da cewa bai san ko 'yan Ukraine na son a kawo ƙarshen yaƙin ba. A makon gobe ne jami'an Amurka za su tafi Saudiya domin haɗuwa da Mr. Zelensky, wanda ke fuskantar matsin lamba daga Trump ya amince da bukatunsa.
A gaida Awal Ahmad Janyau da wannan rahoton. Ana sauraron sashen Hausa na BBC kai tsaye. Idan muka je Najeriya, babban jam'iyyar adawa ta PDP ta Allah wadai da dakatar da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan daga majalisar dattawa bayan zargin da shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya yi da cin ko in ce bayan zargin shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio da cin zarafinta. Jam'iyyar ta bayyana takaicinta kan yadda a cewarta aka yi gaggawar dakatar da Natasha ba tare da an gudanar da binciken ba sani ba sabo ba kan zargin da ta yi wa shugaban majalisar. Wannan jawabi na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar PDP na ƙasa ya fitar, inda ya zargin cewa majalisar ta yi rufa-rufa domin ba mai laifi kariya. Ibrahim Abdullahi shine mukaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar na ƙasa, ga kuma ƙarin bayani da ya yi min lokacin da na tuntuɓe shi.
Duk sadda aka samu ɗan shakuwa daga sanatocin da ke ko kuma 'yan majalisar dokoki, tunda an yi ɗaya, an yi biyu, an yi kusan na uku, sai kaga sun gaggauta ɗaukan mummunan mataki akan sanatocinmu na jam'iyyar PDP. Wannan na baya-bayan nan da ya shafi Sanata Natasha Akpoti, mace ce, sada duka ga mace ta yi zargi ta fito ta kuma musulma ta fito ta ce an neme ta da fasikanci kuma matan aure. Shakka babu idan aka duba abin nan yana da ƙanshin gaskiya. Mu da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar mu Atiku Abubakar da duk wanda ke goyon baya mun ce a yi bincike a tabbatar da gaskiyan al'amarin.
Amma ku ba ku ganin kamar majalisar ta ɗauki wannan mataki ne saboda 'yan majalisar taku ta saba ka'ida?
Eh, duk ka'idar da za ta saba, ai akwai waɗanda suka saba waɗanda suka fi waɗannan a baya a jam'iyyar tasu ta APC, kuma aka ƙyale su aka yi biris. Akwai abubuwan da aka yi da dama wanda muke gani inda da gaske ne majalisar ta dattawa ke yi, da su ma an ɗauki matakai akan waɗannan a baya, amma sai ba a ɗauka ba.
Majalisa tana da tsari da dokoki, me yasa tun lokacin da abin ya faru ita 'yar majalisar bata fito ta yi bayani ba sai da aka samu rashin fahimta a baya bayan tsakaninta da shugaban majalisa ta fito da waɗannan zarge-zarge?
A'a, ai saboda ganin da ta yi cewa hanci ya dubi luddai ko kuma an kai bakin iyaka, babu kuma sauran abin da ya rage na kariyar mutunci, amma ta faɗa da ita kuma su ɗin sun tabbatar da haka. Shi shugaban majalisar dattawan da mai ɗakinsa sun fito sun faɗi cewa suna da alaƙa na family, ma'ana su iyalan duka biyu an san juna, an san inda aka fito, kuma ana da alaƙa na musamman. Wannan shi ya nuna ko da irin wannan abun ya taso ba lallai ne ta fito ta faɗa ba saboda kariyar mutunci. Amma tun da yanzu anti ya dubi dai babu wani dalilin da zai sa ta tsaya kariya mutuncin nata, an riga an ci mata shi a majalisa, kuma bata so ta faɗi hakan ba. Sada ta fito ta ce akwai maganganu da dama amma ba za ta fito ta faɗa ba, amma aka tursasa ta. Da akwai abubuwan da za a nuna ne na cewa akwai kishin 'yan majalisa, da su majalisar dattawan da kwamitin su a gabatar da ita a tsari nasu na kwamiti su zauna su saurare ta ba, amma ba a fito ba kawai a yanke a babban zauren su na tattaunawa na su 'yan majalisar dattawan kawai a ce an ɗauki mataki a kanta. An yi ma Ali Ndume kwanaki, an yi ma Sanata Abdul Ningi, kuma yanzu gashi an yi mata. Amma ki tuna na Ali Ndume ɗin bai je ko ina ba, sai suka fito suka yi abun suka kashe wuta don yana jam'iyyar su. Amma da shi Abdul Ningi da ita sai da kowa aka ɗauki wannan mataki na dakatar da shi. Wannan ya
To kamar idan ita majalisar bata saurare ku ba kuma bata Ji wannan kiran naku ba, menene matakin da za ku ɗauka?
A matakin da za mu ɗauka shikenan, sai 'yan Najeriya zaɓi ya rage nasu. Idan dai duk yunkurin da jam'iyyar APC take yi na tabbatar da ta makura duk wasu jam'iyyu na adawa na ƙasar nan, 'yan Najeriya sun yarda da shi, shikenan, walillahi alhamdu. Amma in ba su yarda da shi ba, da su ɗin da mu jagororin adawan, sai mu fito kwanmu da kwarkwata, mu haɗa kai mu tabbatar da mun kwaci ƙasar nan a hannun wayannan 'yan jari hujja wayanda ba 'yan Najeriya ne ke gaban su ba.
Ibrahim Abdullahi kenan, mukaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP na ƙasa. To ga alama jihohin arewacin Najeriya sun dukufa wajen faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ta amfani da albarkatun ƙasa da suke da su bayan takaddamar da ta kunno kai game da rabon arzikin tarayya. A jiya Juma'a jihar Kebbi ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da wani kamfani domin kafa masana'antar siminti a jihar. Wannan da yana zuwa ne kwanaki 3 bayan da jihar Bauchi ta ma ta kaddamar da aikin gina wani kamfanin siminti a jihar. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Ga alama ƙurar da ta taso sakamakon yunkurin yin garan bawul ga tsarin tarawa da rarraba haraji da gwamnatin tarayyar Najeriya ke son yi ta sa jihohin Arewa waɗanda suka fi dogaro da kason arzikin ƙasa daga tarayya sun fara shiga taitayinsu ta hanyar nemo hanyoyin faɗaɗa samun kuɗaɗen shiga da kuma bunƙasa ci gaban masana'antu. Yanzu haka dai a cikin makon nan kaɗai an samu jihohi biyu da suka kafa masana'antun siminti da zimmar samun ƙarin kuɗaɗen shiga da samar da ayyukan yi da kuma bunƙasa ci gaban masana'antu. Yayin da a ranar Talata gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya kaddamar da aikin kafa kamfanin siminti mai samar da metric ton miliyan 10 a shekara a jiharsa, sai gashi a jiya Juma'a takwaransa na jihar Kebbi Comrade Nasir Idris Gwandu ya rattaba hannu kan wata yarjejeniyar kafa kamfanin siminti mai samar da ton miliyan 12 a shekara a tashi jihar. Ga dai abin da yake cewa bayan kammala sakawa yarjejeniyar hannu.
Abin farin ciki ne saboda kaga jihar Kebbi Allah ya taimake mu, muna da natural resources a ko'ina cikin ƙananan hukumomi. Muna ta neman investors wanda za su zo su sa jari domin a kafa kamfuna. To Allah ya taimake mu, wayannan kamfanin ya je ya duba ya ga abin da yake so, kuma ya nemi gwamnati ta zo ta shiga ciki domin a yi partnering ya zama na an kafa kamfani saboda kowa shi umfana. Kuma chairman na kamfani ya ce idan aka yi shi mutane kusan 45,000 za su samu aikin yi. To wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Kwanan baya akwai kamfani shi ma mai harkar lithium, mun signing din agreement da su, za su zo su kawo kamfani a Kebbi State na processing na lithium na kusan a dala miliyan 200. So wannan ba ƙaramin abu ba ne.
A farkon makon nan gwamnatin jihar Bauchi ma ta kula irin wani yarjejeniya ta kafa kamfanin siminti, sai gashi kuma Kebbi ita ma ta kula irin wani yarjejeniya. Za a iya cewa kamar gwamnatocin Arewa sun fara farga ne, suna ƙoƙarin faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ne, ganin irin yadda aka fara maganar haraji, kuɗaɗen shiga wajen rabon arzikin ƙasa?
Eh, ai shi yasa dole kowace gwamnati ta farga, kuma gwamnati ba za ta ce ta dogara ga kuɗin shiga wanda yake zuwa daga Abuja ba. Dole ne mutum shi tashi tsaye shi nemi hanyar da za a samu rabenu domin a yi al'umma ayyuka na alheri. So shi yasa muka ce to kowa shi tashi tsaye, kowace gwamnati.
Shugaban kamfanin da zai kafa wannan gidan simintin MSM Group of Companies, wato Mu'azzam Sharu Mai Rawani, ya bayyana dalilan da suka sa ya kulla wannan yarjejeniya da jihar Kebbi.
Saboda tsadar siminti da yake ta harhawa, kuma mun ga daga neighboring state ma, makotanmu na Najeriya, Niger, har shigo da siminti ake Najeriya, kuma muna da ma'adanan abubuwan da za a iya yin siminti da su da yawa a ƙasar nan. Wannan shine ba mu damar a shiga harkar siminti, ba don kuma ba don mu taimakawa ƙasar mu da mu da kuma al'ummar mu baki ɗaya.
A wani ɓangare na jihar Kebbi ne za a kafa wannan kamfani?
A Jeka Local Government.
Kimanin dala miliyan 2.400 ne aka kiyasta za a kashe wajen ginawa da kuma gudanar da wannan kamfanin har ya tashi tsaye kan kafafuwansa a cikin shekaru 5 zuwa 6 masu zuwa. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Abuja, Najeriya, 6 saura minti 16 kenan agogon GMT, haka lokacin yake a London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To a cikin shirin an ji shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ganin Rasha ta fi sauƙin hulɗa fiye da Ukraine a yunkurin samar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. To.
Madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Kowace rana tsawon sama da ƙarni guda ana keɓe 8 ga watan Maris a matsayin ranar mata ta duniya. Gwamnatoci da ƙungiyoyi da yawa a faɗin duniya suna karrama wannan biki saboda gudunmawar 'ya'ya mata da kuma tabbatar da 'yancinsu. Tun tale-tale dai mata da 'yan mata ba su cika samun damar iri ɗaya da ta maza ba, kuma har yanzu mata na fuskantar wariya ko da yake